Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Wato fahimta akan addini kaɗan-kaɗan yake zowa. Na karanta Sura Juma'a da Munafik sallar isha'i yau akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ban taɓa yin wannan tunani ba. Kuma na rubuta littafi akan sallah, ban rubuta shi ba akan hujja. Sai amma na san cewa wa idza ra'aw tijaratan ita ce aka fara saukowa a cikin sura ta Juma'a. Shekara mai zuwa sai aka sauko daga Sabah lillahi. Kun ga kenan ashe sura ta Juma'a so biyu aka sauko da ita. To abinda na tuna, Allah ya tuna da ni ya ƙara mani ilimi, shine shin wai an ce Dihiya ko Ibn Hanifa, Ibn Hanifa Ibn Farauta shine ya zo da ayarinsa daga Siriya, ana sallar Juma'a aka fita aka bar mutane guda 12. Wallahi haka na fara sallata ta Juma'a, mu 12 ne, 12. Kaga kenan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbata a kaina. 12 mu musulmai, 12 mu musulmai, 12. Zan tashi da wannan hujja gaban Allah ranar tashin kiyama. In ci ai ni ma ka mana abin da kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. 12 suka zo suka sallar Juma'a tare da ni. Shin wai wane ne shi Dihiya? Akan shi sunan shi Dihiya mutumin Hazaraji zai zo koya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama addini? Tana yiwa to mala'ika Jibrilu ne ya zo. Amma duk littafin da za ka karanta in kai mai karatu ne, za a ce Dihiya ibn Kalba ya zo. To ba shi ne ba ya zo. Ya za a ce Dihiya zo koya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama addini? Kuma tambaya ta biyu shine, shin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canza al'adarsu ta isowa garinka a lokacin duha? Wani sahabi ya canza? To wani musulmi, ku ta zama a cikin jahilcinku da ƙiya da ƙiya da hasada da komi da komi. Wallahi za ku mutu, da ni da ku duk za mu je gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ina da hujja wajen Allah. 12 suka sallar Juma'a da ni a duha, ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 suka sallar Juma'a da ni. Allah, ina da hujja a kanka. To wallahi kowa ya ji tsoro, ku tashi ku yi karatu. Ban ce ba abin da nace gaskiya ne, amma ni ina karatu. Assalamu alaikum.